Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan lokacin. Ga cikakkun labaran. Bayan tuɓe shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, a yau da rana mun samu wani rahoto wanda ya wallafa a shafinsa na Twitter. Shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, wanda aka hamɓarar da gwamnatinsa a wani juyin mulkin da sojoji suka yi, ya bayyana a shafinsa na sada zumunta cewa za a kare nasarorin da ƙasar ta samu. Ministan harkokin waje Hassoumi Massaoudou ya yi kira ga al'ummar ƙasar da su yi adawa da ƙwace ikon da suka yi. Wasu gungun jami'an sojoji ne suka sanar da juyin mulkin a gidan talabijin na ƙasar a ranar Laraba da yamma tare da dakatar da dukkan hukumomin gwamnati. An dai Allah wadai da juyin mulkin a wajen ƙasar amma An dai Allah wadai da juyin mulkin a wajen ƙasar, amma dai abin da ba a bayyana ba shi ne yadda lamarin ya faru a cikin ƙasar Nijar. Shin waɗanne sojoji ne suka juyin mulki a Nijar? A jamhuriyar Nijar, duk da cewa kawo yanzu ba a bayyana ko wane jagoran sojoji da suka sanar da kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya ta Mohamed Bazoum ba, amma dai ana da cikakkiyar masaniya dangane da matsayin mafi yawa daga cikin hafsoshi 10 da suka fito gidan talabijin domin karanta sanarwar juyin mulkin. A cikin waɗannan sojoji akwai Birgediya Janar Toumba, wanda ke matsayin mataimakin babban kwamandan rundunar sojojin ƙasa ta Nijar, sannan kuma jagoran runduna ta musamman da ke faɗa ga ayyukan ta'addanci da ake kira Almahaou. Akwai Birgediya Janar Salo Barmo, wanda ke riƙe da muƙamin babban kwamandan runduna ta musamman da ake kira Forces Speciales, yayin da shi kuma wanda ya karanta sanarwar juyin mulkin, Colonel Major Amadou Abdramane, ke riƙe da muƙamin mataimakin babban kwamandan rundunar sojojin saman ƙasar. Ana iya cewa kowace rundunar sojoji da kuma sauran hukumomin tsaro, ciki har da 'yan sanda da kuma jandarma, sun samu wakilci wajen karanta sanarwar kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum. Alal misali, daga rundunar jami'an tsaro da ake kira Garde Nationale du Niger (GNN), akwai mataimakin babban kwamandan rundunar Kanar Sidiyan, kamar yadda aka nuna hoton Kanar Ibro, mataimaki na biyu na shugaban rundunar dakarun da ke kare fadar shugaban ƙasa, a cikin jerin waɗanda suka karanta sanarwar. Mataimakin shugaban rundunar 'yan sandan ƙasar da kuma mataimakin kwamandan rundunar jami'an kwana-kwana duk sun kasance a gefen Janar Amadou Abdramane lokacin da yake karanta sanarwar. Babban abin tambaya a nan shi ne, waye majalisar mulkin sojojin da aka raɗa wa suna CNSP za ta zaɓa domin damƙa masa ragama domin jagorantar ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Amma wane ne ake tunanin wanda zai amshi ragamar shugabancin ƙasar? Kakakin sojojin ƙasar Manjo Janar Abdurrahmane ne ya yi bayani ta kafar talabijin ta ƙasar, sai dai duk da haka sojojin ba su bayyana ko wane ne shugaban ko kuma shugaban ƙasar ba. To amma wasu ne ake tunanin za su zama gaba wajen tafiyar da lamura a ƙasar. Bayanai dai na cewa Janar Omar Tchiani shi ne jagoran sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin ta jamhuriyar Nijar. Janar Tchiani shi ne shugaban dakaru masu gadin fadar shugaban ƙasa a halin yanzu, kuma ya kasance a wannan muƙami tun farkon mulkin tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou. Sai dai yayin da ake cikin wannan hali, ministan harkokin waje na Nijar Hassoumi Massaoudou ya wallafa sanarwa a shafinsa na Twitter inda ya bayyana cewa shi ne ke jagorantar gwamnatin ƙasar a yanzu. Ya ce, mai riƙon shugaban gwamnati, ina kira ga masu son mulkin dimokuraɗiyya da duk masu kishin ƙasa su juyawa wannan lamari da ke neman jefa ƙasarmu cikin hatsari baya. Allah ya ja zamanin dimokuraɗiyya, Allah ya ja zamanin jamhuriyar Nijar. Hassoumi na ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a gwamnatin tsohon shugaba Mohamed Bazoum da kuma jam'iyyar PNDS Tarayya. Idan ba za ku manta ba, a jiya da daddare ne aka samu labarin sojoji sun sanar da karɓe iko a Nijar a hukumance. Wasu sojoji ƙalilan ne suka fito gidan talabijin jiya na ƙasar suka tabbatar da juyin mulkin da suka yi. Kakakin sojojin ƙasar Manjo Janar Ahmadu Abdurrahman ne ya sanar da juyin mulkin. Sun sanar da rushe kundin tsarin mulkin ƙasar, sannan kuma sun kulle duka iyakokin ƙasar baki ɗaya. Babu dai labarin halin da Mohamed Bazoum ke ciki zuwa yanzu.
Amma sojojin sun bayar da sanarwar sun tuɓe shi daga muƙaminsa, sun ce yin juyin mulki ne saboda halin da Nijar ke ciki na taɓarɓarewar tsaro da tattalin arziki. Sun kuma sanar da dokar hana fita daga ƙarfe 10 na dare zuwa 6 na safe. Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon, wanda ke jagorantar tawagar ECOWAS, na cikin ƙasar, sai dai sun gaza cimma wata yarjejeniya da masu gadin shugaban ƙasar da suka amshe mulkin. Tun a safiyar jiya Laraba ne aka bayar da rahotannin tsare Shugaba Bazoum a gidan gwamnati, abin da ya janyo zanga-zanga daga magoya bayan Bazoum. Sojoji sun yi harbe-harben jan kunne domin tarwatsa masu zanga-zangar. Sakataren Harkokin Wajen Amurka Antony Blinken ya nuna rashin goyon bayan wannan ƙasasar a kan juyin mulkin. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya yi magana da Shugaba Bazoum kuma ya tabbatar masa da cewa yana da goyon bayan majalisar. Wannan ne juyin mulki na huɗu da aka yi a Nijar tun bayan samun 'yancin kai da ta yi daga Faransa a.